Shawara ga iyayenmu mata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ku iyayenmu mata. Ai shawara kaɗan da zan baku domin ku ga kun inganta tarbiyyar 'ya'yanku. Ga iyayenmu mata, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon har izuwa ƙarshe domin na tabbata insha Allahu zai amfane ku. Mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba.
Ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Himma TV.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.
Barkanmu da dawowa. Ya ke ‘yar uwa, a matsayinki na mace mai shirin zama uwa, ya kamata a ce kin shirya ɗaukar ɗawainiya. Misali, idan kika haifi ‘ya mace, dole ki ja ta a jiki tun tana ƙaramarta, sannan kuma ki koya mata yin hira da ke. Ko da kuwa a ce ba ta son magana, ki yi ƙoƙari ki ja ra'ayinta ta ringa zama da ke kuna yin hira. Daga sanda ta fara girma, shekara 10 zuwa 11, ki yi ƙoƙari ki zama malamar islamiyyarta, ta yadda za ki ringa mata bita da kuma ƙari akan abin da aka yi musu a islamiyya. Idan kina yi mata karatun, you will put more emphasis on yadda za ta yi ibadunta. Misali kamar wankan ibada, wankan tsarki da kuma rabe-raben jinin al'ada. ‘Yar uwa, a wannan matakin ne za ki nuna mata bambancin da ke tsakaninta da ɗa namiji. Sannan kuma ki gargaɗe ta ta sigar lallami akan da zarar ta ga wani abu kar ta faɗa wa kowa ba sai ke. Da zarar ta fara al'ada, to dole ki cire kunya ki ƙara mata bayani dalla-dalla yadda za ta kula da kanta practically. Cire duk wata kunya ta yadda ita ma za ta rage tata kunyar. Sannan kuma ‘yar uwa, ki ƙara mata nasiha akan yadda za ta kula da kanta, da ibadunta da kuma mu'amalarta da ƙawaye, both maza da mata. Ya ke ‘yar uwa, daga wannan lokaci za ki maye mata gurbin ƙawaye. Ki dinga ba ta labari, kina neman shawara a gurinta, ko da kuwa ba za ki yi amfani da ita ba. Ta yadda ita ma za ta san cewa ita ma a yanzu ta zama ƙawarki. Nan daga lokacin za ta iya kawo miki hirarta da kuma wata shawara. Ki zuba ido wurin ƙawaye da za ta yi mu'amala da su da kuma irin samarin da za su dinga zuwa gurinta. Saboda ƙawa tana tasiri akan ƙawa matuƙar gaske. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan ɗan taƙaitaccen shawara ce zuwa ga iyayenmu mata. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta.
Saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Himma TV.